Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutan wannan gida, muna gaishe ku, muna muku fatan alkhairi. Fatan kowa yana lafiya. To 'yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri. Mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana ta so ya samu wani sirri na mallaka, yana so zai mallake budurwarsa saboda waɗansu dalilai nasa. To insha Allahu ga sirrin mallakar budurwa, ko kuma namiji ne yana da wata bazawara da yake so, yana ta so ya samu wani sirri na mallaka, yana so zai mallake bazawararsa saboda waɗansu dalilai nasa. To insha Allahu ga sirrin mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar, duk namiji saurayi da yake da budurwa, amma budurwarsa tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya, ko kuma namiji ne yake da wata bazawara da yake so, bazawarar tasa tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya, tana nuna masa ba ta son sa, shi kuma ya rasa yanda zai, yana ta so ya samu wani sirri na mallaka, inda idan ya amfani da wannan sirrin zai mallake budurwar tasa, idan ma bazawararsa ne zai mallake ta. To insha Allahu ga sirrin mallaka. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi sharing, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma ga mai neman ƙarin bayani, ko mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp zai samu malam da izinin Allah. To 'yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, shi ne wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallaka. Duk namiji saurayi da yake da budurwa, kuma ya tabbatar tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwar ne zai aure ta, ko kuma yana da wata bazawara ne kuma ya tabbatar tsakaninsa da Allah yana son wannan bazawarar ne zai aure ta. To insha Allah wannan sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske. Saboda wani saurayin za ka samu yana da budurwa, amma yana son wannan budurwar, amma ita kuma budurwar ba ta son sa, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya, tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba. Shi kuma ya rasa yadda zai yi. Saboda wani saurayin za ka samu idan ya kira budurwar tasa ma a waya ba za ta ɗauka ba. Sannan kuma idan ta ga kiran da ya mata ma ba za ta biyo wannan sawun kiran ba. Ko kuma namiji ne yake da wata bazawara, idan ya je wajenta ma sai ta ƙi fitowa, ko kuma idan ya kira ta a waya ma ba za ta ɗauka ba, kuma ko da ta ga kiransa ba za ta biyo sawun wannan kiran ba. To insha Allah wannan sirrin mallakar duk namiji saurayi da yake da budurwa, in dai ka tabbata tsakaninka da Allah kana son wannan budurwar, aurenta za ka yi. To insha Allah in har ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarka, to budurwar nan taka za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta zai dawo kanka, ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. In ma wata bazawara ne kake so, to insha Allah idan ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan bazawarar taka, to bazawarar nan taka za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallaka, idan namiji saurayi yana so zai yi amfani da wannan sirrin mallakar Akan budurwarsa, ko kuma namiji ne yake so zai amfani da wannan sirrin mallakar akan bazawararsa. To insha Allahu mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 na dare ya yi. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to sai mutum ya tashi. Idan mutum ya tashi, to sai ya iyo alwala. Idan mutum ya iyo alwalan nan, to sai ya zo sai ya sallar nafila raka'a huɗu. Idan mutum ya yi sallar nafilan nan raka'a huɗu, to sai mutum ya yi, bayan ya yi sallama sai istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, to sai ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Rabbana, Rabbana" sau uku. To bayan ya yi ya faɗi haka, to sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdin yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah." Allah, zan yi ne da niyyar Allah ka mallaka mun budurwa ta wance. Allah ka juyo da hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyar wance da sona. Sai ka faɗi sunan budurwar taka. Idan ma bazawararka ne, to haka za ka faɗa. To sai ka kalli gabar, sai ka yi wuridin yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Za ka yi wuridin nasa ne 1000. Sai ka kalli arewa ka yi wuridin 1000. Sai ka kalli yamma ka yi wuridin 1000. Sai ka kalli kudu ka yi wuridin 1000. Sai ka sake juyawa gabar, ka kalli gabar, sai ka sake yi 1000. Kaga idan ka haɗa ya zama 5000 kenan. To ana yin haka ne tsawon kwana 5. Yauwa, yau za ka yi, gobe za ka yi, jibi za ka yi, gata za ka yi, da haka sai ka yi kwana 5 cir mutum yana yi kuma bai yi fashi ba. To a rana ta shida mutum zai je ya samo fararen kaji, fararen kaji guda huɗu. To sai mutum ya zo sai ya yanka su. Idan ya yanka sai ya gasa, sai ya rabar wa mabuƙata sadakar wannan naman. To duk namiji saurayi da ya amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarsa ko bazawararsa, to bi iznillahi ta'ala zai sha mamaki. Zai ga yadda wannan budurwar tasa ko bazawarar tasa za ta so shi, za ta ƙaunace shi, hankalinta, ra'ayinta zai dawo kansa. Allah zai sa zuciyarta ta ji tana son wannan saurayin ko bazawarar insha Allahu ta'ala. Kuma in ma har mutum ya yi shi ba wai da niyyar zai auri yarinya ba ne, in ma mutum ya yi shi to ba zai ma amfani ba insha Allah. 'Yan uwa, to Allah ya taimake mu, ya mana jagora, ya ba mu sa'a. Bisalam.